Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 12. To ku yi fa haƙuri, wallahi mura. Mura ta taso ni kuma fi sabilillahi haka ake yi ba kara. Ɗan farfesun nan dai a ƙwanƙwan ƙwanƙwan mai daddawa buɗe ga farfesu na an kawo miki, amma shiru kake ji malam. Kamar malam ya ci shirwa. Sai dai kawai in ta gani a comment fi sabilillahi. Ƙwan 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 ga ɗan wannan a ɗan sha a ɗan samu a ɗan abu ya ɗan ji kayan yaji yaji. Musamman wannan yanayin da muke ciki. Ka Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Shiru Azra ta kamar mai nazarin wani abu kafin can ta numfasa ta ce, "Shi kenan, yanzu abin da nake so da ke, ki fara tura mishi saƙo mu gani. Idan har ya yi responding, to duk da ma na san abu ne mai wuya amsawar tashi, amma dai sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan kar ki ce don kin tura sau ɗaya bai yi reply ba za ki dakata, a'a, idan za ki tura sau 10 bai amsa ba ki ci gaba da turawa har a dace. Idan kuma wannan hanyar ba ta yi ba, to ina da wata hanya wacce na tabbata idan muka bi ta kamar kin mallaki Anwar kin gama. Amma fa kuma wannan hanyar hatsarinta ya fi mallakar Anwar wahala. Domin kuwa na san idan har ba wani ikon Allah ba, ba lallai ki yarda ba. Amma ko ma mene ne, yanzu dai a gwada wannan ɗin mu gani. Sauran bayani kuma sai mun koma makaranta." Amma Azra, wallahi zuciyata tana tsoron abin da zai je ya dawo. Ba na son na ci amanar Amra, wallahi ina tsoron kar bakin mutane ya yi yawa a kaina har a zo a mun tofin alatsi ne. Afra ta faɗa tana jin matsanancin faɗuwar gaba. Ita Amra ɗin ƙanwar uwarki ce da ba za ki iya cin amanar ta ba? Da Allah malama, idan za ki farka ki ajiye wannan maganar a gefe ma, to tun wuri ki farka. Ita Amra ɗin sai aka ce miki idan ita ce a matsayinki ba za ta iya cin amanar ki ba da za ki wani ce yan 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 yan. Anisa ta faɗa cikin jin haushin abin da Afra ɗin ta faɗa. Tun daga ranar da Azra ta ba wa Afra wannan shawarar, Afra ta shiga tura wa Anwar saƙo ba dare ba rana. Kullum wayewar garin Allah Ta'ala sai Afra ta yi wa Anwar saƙo aƙalla sau 5 a rana da layuka mabambanta. Inda ta sayi layuka sun fi a ƙirga, tana tura saƙonnin za ta cire layin daga cikin wayar ta sauya wani. Sai dai ko daidai da rana guda Anwar bai taɓa bi ta kan saƙonnin ba da ake tura mishi. Hakan ko kaɗan bai taɓa damun Afra ba, daman ta yi tunanin kasancewar haka. A ɓangaren Amra kuwa cikin kwanaki ƙalilan ta zabge ta rame duk ta shiga damuwa. Tun daga wannan ranar da ta ga saƙon da aka turo wa Anwar ɗin. Tashin hankalin da take ciki ba zai misaltu ba, domin kuwa tun da ta ga saƙon ta fara jin haushin wani irin yanayi, gani take yi kamar ana dab da raba ta da Anwar, ko kamar lokacin rabuwarsu ne ya ƙarato. Ta san Anwar yana son ta sosai, amma kuma tana tsoron abin da zai je ya dawo. Domin kuwa ita ta san halin 'yan matan wannan zamanin, matuƙar suna son abu, to ba abin da ba za su yi ba don ganin sun mallaki abin, musamman namiji. Yin duniya Gwaggo Sa'adatu ta yi da Amra akan ta sanar da ita damuwarta, amma fir Amra ta ƙi. Kullum idan Gwaggo Sa'adatu za ta tambaye ta sau 10, to amsa ɗaya ce, shi ne babu. Wannan abu ba ƙaramin fara damun Gwaggo Sa'adatu ya yi ba. Domin kuwa kullum Amra ramewa take ƙara yi, duk wanda ya san Amra a da to kallo ɗaya zai mata a yanzu ya fahimci sauyin da ta yi ɗin. Har Malam Kabiru sai da Gwaggo Sa'adatu ta samu da zancen Amra ɗin, inda shi ma ya kira ta ya tambaye ta, amma amsar da ta ba wa Gwaggo Sa'adatu ita ta ba wa mahaifin nata. Shi kam nasiha ya mata tare da ƙara tunatar da ita duk halin da ta tsinci kanta, to kar ta manta da addu'a, sannan ka sani addu'a ba abin da ba ta magani. Ni kaɗai Amra ta kira a waya ta sanar da ni abin da yake damunta. Cikin kuka ta kwashe komai ta sanar da ni. Haƙuri na bata sannan na ce mata ta dage da addu'a kuma insha Allah Anwar nata ne ita ɗaya, ita ma ta kwantar da hankalinta. Da wannan kalamin rarrashin da Amira take yi wa Amra ya sa ta ta ɗan fara jin sauƙin damuwar da take ciki. Sai dai kuma kullum daren duniya fa Amra da tunanin wannan saƙon take kwana take tashi. Sai ta yi kamar za ta yi wa Anwar zancen sai kuma ta fasa. Yau Anwar ya kira Amra yake sanar da ita cewar zai zo. Wanka ta yi sannan ta ɗan shafa powder da lipstick a bakinta sai ɗan kwalli da ta zirara wa idanuwanta. Kamar yadda ta saba shiryawa ta yi cikin doguwar riga da dogon hijab har ƙasa, sai dai fa kana kallon fuskarta za ka fahimci ta rame sosai. Ƙarfe 4 daidai Anwar ya kira ta a waya ya sanar da ita ƙarasowar shi. Tun da ta fito Anwar ya kafe ta da ido yana mamakin ramar da ya gani a fuskar Amra ɗin. Da sallama ɗauke a bakinta ta ƙarasa wajen Anwar ɗin da yake tsaye a jikin motar shi. Ita ma jingina ta yi a gefen motar tare da cewa, "Barka da isowa ranka ya daɗe."
Ganin irin kallon da Anwar ɗin yake mata ne ya sanya ta tsarguwa da kanta, inda ta shiga kallon kanta tana duba ko wani baƙon yanayi ya gani a jikin nata. Amra, mai yake damun ki? Anwar ya faɗa fuskar shi da alamar damuwa. Duk yadda Amra ta so ta ɓoye damuwarta abin ya gagara, inda kamar jira kawai take sai gani Anwar ya yi ta fashe da kuka. Subhanallahi Amra, me ya haka kuma? Me yasa kike kuka? Don Allah ki sanar da ni. In har ba so kike ni ma na yi kukan ba, don Allah ki yi shiru. Cikin kuka Amra ta dube shi sannan ta buɗe baki ta ce, "Ya Anwar." Sai kuma maganar ta katse sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Anwar kam idan hankalin shi ya yi dubu to gaba ɗaya ya ɗugunzuma. Cikin tsananin tashin hankali ya kamo hannunta, abin da bai taɓa yin attempting ba, amma yau saboda yacce hankalin shi yake a tashe sai ga shi ya kamo hannunta. Cikin rawar murya ya ce, "Amra, don girman Allah ki yi haƙuri ki sanar da ni mai ya same ki. Amra, ko ni na ɓata miki rai ban sani ba. Ya Anwar, don Allah ko bayan raina ban yadda ka ci amanata ba. Ya Anwar, ko da ƙasa ta rufe idona, don Allah ya Anwar kar ka manta da soyayyarmu. Kar ka manta da alƙawarin zukatanmu. Ya Anwar, ina jin wani irin abu a ƙasan zuciyata. Ya Anwar, ina jin kamar ba zan yi tsawon rai da har za mu cika burinmu ba ya Anwar. Kukan da ya ci ƙarfin Amra ne ya hana ta ƙarasa maganar da ta yi niyya ɗin, da gudu kuma ta wabce hannunta daga na Anwar sannan ta shige cikin gidansu. Ta bar Anwar tsaye kamar mutum-mutumi. Faɗin irin tsananin tashin hankalin da Anwar ya shiga a wannan lokacin ɓata lokaci ne. Sakamakon jin kalaman Amra ɗin. Wayar shi ya ɗaga ya shiga kiran layinta amma ba a ɗaga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kawai abin da bakin Anwar ya shiga maimaitawa. Da ƙyar ya tattaro duk wani sauran ƙarfin halin da ya rage mashi sannan ya buɗe motar shi ya shiga tare da kifa kanshi a kan sitiyarin motar. Anwar bai yi aune ba sai jin wasu hawaye masu ɗumi ya yi suna shiga gangarowa ta kuncin shi. Ya ɗauki tsawon lokaci a cikin motar, domin ko shi kanshi ba zai iya faɗin iya lokacin da ya ɗauka ba a zaune a motar yana kuka kamar mace. Kafin daga bisani ya zaro wayar shi ya ƙara kiran namba ɗin Amra ɗin, sai dai a wannan karon ma ba ta ɗauka ba. Da gudu Amra ta ƙarasa shiga cikin gidan nasu, cikin kuka ta shige cikin ɗaki, ko ta kan Gwaggo Sa'adatu ba ta bi ba da ke zaune a tsakar gida. Subhanallah, mai zan gani haka? Amra, Amra! Gwaggo Sa'adatu ta shiga ƙwala mata kira cikin tsananin tashin hankali. Shirun da ta ji Amra ɗin ta mata bata amsa ba ne ya sanya ta miƙewa da sauri ta bi bayanta. Tana ci gaba da ƙwala mata kira. Amma shiru Amra kamar ba ta jin ta. Shigar Gwaggo Sa'adatu ɗakin ta tarar da Amra a kwance a kan katifa ta yi rubda ciki tana dirzar kuka kamar ranta zai fita. Amra, lafiya kuwa? Mai zan gani haka wai? Mai ya faru da Anwar ɗin, ko wani ne ya mutu? A lokaci guda Gwaggo Sa'adatu ta jefa wa Amra waɗannan tambayoyin. Tana ƙarasawa bakin katifar da take kwance ɗin. Sannan ta ɗago kanta ta ɗaura a kan cinyarta. Jin shiru Amra ba ta da niyyar amsa wa Gwaggo Sa'adatu tambayoyin da take mata ɗin ne ya sa ta fara ci gaba da magana. Amra, ki buɗe baki ki min magana, wani abu ne ya faru da Anwar ɗin ko wani ne ya mutu? Sai a sannan Amra ta ɗago kanta daga cinyar Gwaggo Sa'adatu ɗin sannan cikin kuka ta buɗe baki ta fara magana. Gwaggo, ko ɗaya ba wanda ya mutu, sai dai ni kuma da alama lokacin mutuwata ya ƙarato. Don haka Gwaggo, idan na mutu ku bi ni da addu'a kawai, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Hankalin Gwaggo Sa'adatu idan ya kai dubu to gaba ɗaya ya tashi, da sauri ta fara magana. Subhanallahi Amra, wannan wace irin magana kike faɗa haka? A duniya ai ba wani bawa da ya san lokacin mutuwar shi, sannan duk wanda kika ga ya mutu to lokacin mutuwar shi ne ya yi. Don haka kar na ƙara jin wannan maganar a bakinki. Gwaggo, dole na ce lokacin mutuwata ya zo tunda ana shirin raba ni da rayuwata, ana shirin raba ni da farin cikina. Gwaggo, wallahi mutuwa zan yi idan aka raba ni da Anwar, domin kuwa shi ne rayuwata. Amra ta faɗa tana ƙara tsananta kukanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Amra, kanki ɗaya kuwa kike waɗannan maganganun? Tukunna ma waye zai raba ku da Anwar ɗin? Hannu Amra ta sanya ta share hawayen idonta kafin ta kwashe duk abin da ya faru a kwanaki biyun can na saƙon da ta ga an turo wa Anwar ɗin ta sanarwa da Gwaggo Sa'adatu. Sannan ta ƙara da cewa, kin ga kuwa Gwaggo, dole na ce ana shirin raba ni da rayuwata. Gwaggo, na san halin 'yan matan yanzu. Zuciyoyinsu tsoron Allah ya yi ƙaranci a ciki. Kansu kawai suke so, don haka ni na san tun da har aka fara turo wa Anwar irin waɗannan saƙonnin to ana dab da shiga tsakanina da shi. Shiru Gwaggo Sa'adatu ta yi tana jin ta har ta dasa ayar tsayawa. Yanzu Amra, saboda wannan dalilin kika bi kika ɗaura wa kanki damuwa kika hana kanki sukuni. To wallahi ni dai abin da zan faɗa miki shi ne, Duk tsananin da za ki shiga a rayuwa, kar ki manta da cewar Allah shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa. A yau idan kika ga baki auri Anwar ba, to daman tun fil azal Allah ya ƙaddara cewar shi ba mijinki ba ne ba. Sannan idan har Allah ya ƙaddaro cewa za ku rayu da Anwar a matsayin mata da miji, to ba wani rai a doron ƙasa da ya isa ya zamo shamaki ga kasancewar ku ma'aurata. Don haka ki miƙa lamuranki ga Allah, ki dage da addu'a, kina faɗa mishi buƙatunki. Da wannan kalaman Gwaggo Sa'adatu ta samu ta rarrashi Amra har ta ji zuciyarta ta ɗan mata sanyi. Amma kuma duk lokacin da ta tuna da wannan saƙon da ta gani a wayar Anwar ɗin, sai ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Sai dai kuma kamar yadda Gwaggo Sa'adatu ta ba ta shawara, haka Amra ta miƙa lamuranta ga Allah, ta miƙe tsaye da addu'a ba dare ba rana. Taɓɗijan. Zan yi gulma. Hamma ta hana. Ta a wannan zamanin, Allah sarki. A dai wannan zamanin, to ba zan ce babu ba, ba zan yi saurin yanke hukunci ba, amma an daina wannan haukan soyayya. Ah, ai saffa saffa. Ai tun da na gane namiji bai soyayya da ke, ke kaɗai. Ke dai kaɗai ƙwallin ƙwal. To ko na ƙauye da ake muku alƙawarin aure tun na yarinta, shi ma in ya taso sai kin gan shi ƙofar gidansu wata. Da an yi magana ya ce ke ai auren ki zai, ita kuma soyayya yake da ita. Ai yanzu ba a wannan son. Wa a a a a. Wannan darasi ne gare ku 'yan mata. A a a a a a a a ni waye ai kan bare ya ga na daɗe ban ga malaɓa ba. A ɓangaren Anwar kuwa haka ya ci gaba da kiran wayar Amra amma shiru ba amsa. Ana cikin haka ne Umar ya ɓullo daga hanyar gidan shi. Ya zo zai shiga gidan nasu ya ga motar Anwar a fake a ƙofar gidan. Ƙarasawa wajen motar ya tare da ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Abin mamaki mai Umar zai gani? Anwar ya gani yana kuka ga hawaye shaɓe-shaɓe a idon kamar mace. Subhanallah Anwar, lafiya ko mai ya same ka haka? Usman ya faɗa yana buɗe murfin motar Anwar ɗin. Kallon Umar Anwar ya yi sannan ya sanya hannu ya share hawayen idon shi tare da cewa, Umar, don Allah ka taimaka ka dubo min a wani hali Amra take ciki. Wallahi idan ban san halin da take ciki ba zan iya tafiya na bar ƙofar gidan nan ba. Umar, don Allah ka taimaka min. Anwar ya ƙarashe maganar cikin rawar murya. Kallon shi Umar ɗin ya yi cikin tsananin mamakin maganganun nashi kafin ya ce, Anwar, mai ya faru da Amra ɗin? Wallahi Umar ban san me yake faruwa da ita ba, ni dai muna cikin hira kawai na ga ta fashe da kuka. Sannan ta tashi da gudu ta shige cikin gida. Kiran duniya na yi wa wayarta amma ba ta ɗaga ba. Don Allah ka taimaka ka gano min ita ma. Idan ni na mata wani laifin wallahi zan je har ƙasa na durƙusa na ba ta haƙuri. Umar ya ƙarasa jin abin da Anwar ɗin ya faɗa ya juya ya nufi cikin gidan nasu don gano halin da Amra ɗin ke ciki. A bakin murhu Umar ya tarar da Gwaggo Sa'adatu inda ya shiga tambayar ta ina Amra ɗin. Kira Gwaggo Sa'adatu ta shiga ƙwalawa Amra ɗin wacce take kwance a ɗaki. Jin kiran da Amra ɗin ta ji Gwaggo Sa'adatu tana mata ne ya sanya ta fitowa daga cikin ɗakin sanye da hijabi tana cewa, Gwaggo ga ni. Da kallo Umar ɗin ya bi ta domin ko shi ma sai a yau ya fuskanci ramar da Amra ɗin ta yi. Kallonta yake yi sama da ƙasa sannan ya juya ya dubi Gwaggo Sa'adatu tare da cewa, Gwaggo, Amra ta yi rashin lafiya ne hala ko? Wallahi Umar, Amra ba ta yi rashin lafiya ba. Kawai dai wata damuwa ta ɗauka ta sanya a ranta marar tushe. Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana ajiyar numfashi. Juyawa Umar ya yi ya dubi Amra sannan ya ce, ki je Anwar yana waje yana jiran ki. Hasbunallah shi ne abin da Amra ta faɗa sannan ta juya ta fice da sauri ga idanu da suka yi jawur. A bakin motar ta tarar da Anwar tsaye ya kafa ƙofar gidan su Amra ɗin da ido. Tana fitowa idonsu ya sarƙe da na juna inda suka kafa juna da ido kowa da abin da yake ayyanawa a ranshi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin a hankali Amra ta fara takawa ta nufi wajen Anwar ɗin cikin tsananin tausayin shi. Ganin yadda idon shi suka yi jawur alamar kuka ya sha. Amra, me yasa kike son jefa zuciyata cikin damuwa? Me yasa Amra? Kin san irin damuwar da kika sanya zuciyata a ɗan wannan ƙanƙanin lokacin? Amra, wallahi na damu sosai ganin halin da kika shiga ɗazu. Amra ta tsinkayi muryar Anwar yana magana cikin rawar murya irin ta waɗanda suka yi kuka suka ƙoshi. To ka yi haƙuri ka ji, Amra ta faɗa cikin shagwaɓaɓɓiyar murya tare da sanya yatsanta ɗaya a baki. Me yasa zan yi haƙurin to? Anwar ya faɗa shi ma yana kwaikwayon muryarta irin yacce ta yi magana. To me yasa ba za ka haƙura ba? Saboda ba ki sanar da ni abin da ya sa ki kuka ɗazu ba. Shiru Amra ta yi tana jin a ranta ba za ta iya faɗa mishi damuwarta ba.
Sai dai kuma wata zuciyar ce ta ce mata ki faɗa mishi kawai, wataƙila ki samu ƙarin wani bayani daga gare shi. To masu saurare.